Ba yanzu abin da nake so shine kawai ki gaya mun in je in sami iyayena a zo a turo a yi magana aure. Gaskiya.
To kai saurin me kake yi? Haba, ai komai a bi shi a sannu yafi. Duka duka yaushe muka haɗu da kai?
Ni halin ki yayi mun a haka. Idan na aure ki na kai ki gidana, ni zan riƙa monitoring ɗinki, ni zan riƙa koya maki duk sauran halayen da nake so ki riƙa yi a cikin gidana. Kin gane? Saboda haka ni halin ki yayi mun, babu wani abu ni da ya rage mun, ni kin mun a haka.
Ka san shi aure ana yin shi ba don tashin hankali ba, don a zauna lafiya. Shi yasa nake so ka yi haƙuri ka gama fahimtar wace ce ni, ba na son a je a dawo. Ko ba haka ba?
To shikenan.
Ka dai
A'a, ba komi. Ba zan takura miki ba. Saboda ni ma na fi so idan na aure ki mu zauna zaman amana na tsakani da Allah, babu cuta babu cutarwa. Kin gane? Tunda kin zaɓi hakan na baki dama, amma daga nan zuwa yaushe kike tunanin za ki gaya min in turo iyayena? Gaya min.
Yauwa, so nake kawai ka bani lokaci. Zan maka magana. Kai dai ba ka san ina son ka ba? Kai fa nake so fa.
Kamar yaushe kenan?
Kawai zan maka magana.
To shikenan, ba matsala. Ubangiji Allah nuna mana.
Amin.
Amma ni kawai dai kin ɗan fi ƙarfi na ne, amma ni ban so hakan ba. Na so a yau ɗin nan in ce kawai ki gaya min, ki ce in je in sami iyayena, in ce gobe a zo a yi magana auren nan. Ni na shirya, a shirye nake, ba abin da ya rage min. Amma tunda kin ce haka shikenan, babu komai.
Zan dai ma magana.
Amma fa kayan nan sun yi kyau fa.
Allah.
Allah wallahi.
Sakire shi kama ganye,
Dama na zo wajen ki ne neman wata alfarma.
kama ganye.
Dan Allah dan Annabi ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Akan yarinyar nan Nusaiba. Nusaiba mareniya ce, ba ta da uwa ba ta da uba. Kaddara ce Allah ya ɗora mata ta faɗa akan haka. Kin san yawancin mazan aka kasa su kashi 10, kashi 9 ba mutanen kirki ba ne, sai a hankali. Allah ya nufe ta da wannan kaddara. Kuma ni babban abin da ya fi damuna kullum idan aka ce miki gari ya waye, yara da safe a je kallonta, da rana a je kallonta, da yamma ma haka. Ina na yanke shawara na ce bari in zo gurin ki in roƙi arziki. Dan Allah ki taimake ni. Dawo da yarinyar nan a wajen ki. Ki taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ki. Ko na samu hankali na ya kwanta.
Amma ita ina iyayenta ne?
Mareniya ce, ba ta da uwa ba ta da uba, tun tana ƙarama na ɗauko ta.
Allahu Akbar. To amma Anti Firdaus, kin san dai kin wuce neman alfarma a wajena.
Gaskiya ne.
Sai dai ki sani in yi. Ba wai ki nemi alfarma ba. Amma ba kya tunanin ta sanadiyan taimaka mata nan da zan yi nima Allah ya bani aljanna?
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ki sa na ji daɗi a raina. Na gode.
To wannan insha Allah ba wani damuwa ba ne ba.
Babu wani abu tukuici da zan iya baki ko in ɗauka in ce na baki don wannan abun da kika yi min. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma yarinyar nan ko ta kika hura kika ce na sai bata faɗa a ciki. Sai dai in ke kika tausaya mata. Duk abin da kika sa Nusaiba babu abin da ba za ta iya miki ba. Saboda ina tabbatar miki da Nusaiba ba ta da matsala. Wanke-wanke, shara, girkin abinci, ba abin da Nusaiba ba za ta yi miki ba. Ke ma ki huta.
A'a, ba ma za ta kai ga haka ba, ka azabtar da yaro tun daga laluran da ke tattare da ita.
Azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba, ido ya kan kulli baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa, sawarware gonar kai hashi.
Ya daga nan tukun in miki wata tambaya. Na yi mamakin wannan. Ina zuwa da kaya kika abin da baki saba ba. Kika karɓa da gudu, yanzu kin kai ɗaki kin je kin ajiye. Kin dawo. Gashi kin zauna da fara'anki da komai, kin ce me zaki kawo min, ruwa ko lemo ko me mai sanyi sanyi. To ai da yake ban saba an zo an ga an tare ni da hakan ba. Sai na tsaya na ɗan ci abincin a waje. Shine dalili.
Ai ya daina baka mamaki, yanzu dai ba wannan ba. Me zan kawo maka?
Ruwa ko abinci ko wani abu dai mai sanyi.
Za ki iya gaya min me dalili don Allah dalilin ki na canji haka lokaci guda kika canza?
Kawai dai na zauna na yi wa kaina faɗa ne, na ga bai kamata a ce kullum muna ta hayaniya a cikin gida ba. Kaga ai ba daɗi. Sai na ga ya kamata mu zauna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai na yi wa kaina.
Allah sa ya ɗore. Allah sa ya ɗore. Kin ga in kina kukan da fuskan ki baya da kyan gani. Amma kin ga da kika saki fuskar ki shiru, wallahi sai yanzu kika dawo da kinki tun farko lokacin kan aure ki. Allah wallahi ki daina bata fuskar kina koke koken nan.
Mai dogo na hange shi ke da gane.
Dan Allah ki daina, mu zauna lafiya da ki.
An daina.
Na manta ma in gaya miki. Ki san kwanakin baya can mun rubuta takardu saboda muna son mu yi wani course. To Allah da ikonsa sai takardar ta dawo. Na suna na ya samu fitowa. Glasgow zan tafi. An rubuta mu ina ɗaya daga cikin waɗanda za su je Glasgow.
To in kun tafi kuma yaushe za ku dawo?
Eh to ake san can ne ƙasar Ingila ai. A nan a Britain ne Glasgow take. In na je za mu yi na wata 6. Kwana ɗaya ba za a ɗora ba sai mu ɗaga sai na shekara guda a jasi. Ƙarashi ne kawai. Sai mu je mu shekara ɗaya. To yanzu ka ga shekara ɗaya da rabi kenan. Shi da kawai dai abin da ya dame ni nake so in gaya miki.
Wata ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har 6?
A'a, ya wata 6. Eh? Wata 18. Wata shekara ɗaya da rabi kenan.
To gaskiya ba zai yi ba. Ni ban yarda da wannan tafiyar ba, sai dai ka sanya za ka yi da ni.
Kinga na gaya miki ba ni kaɗai ba ne. Mun je da yawa, don Allah dan annabi ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ki daure. Kin gani?
Tun yaushe ma muka riga muka yi ai wannan tafiyar, sai dai a sanya za a yi. Ni ban yarda ba.
To kina nufin je rubuta musu takarda ce ni ba za ni ba? Aure ya hana ni zuwa?
To a hakan ma gida shiru, ina zaune bana jin motsin komai sai dai motsin ƙuda, ƴaƴan maƙota ma ba sa shigowa cikin gidan nan. Ni kaɗai, ina ga kayi tafiya shekara 2.
Allah da in zan dawo ba zan manta ba, zan so miki ya tsana mai magana. Mai bi bi bi.
Ƴar tsana?
Garin ya aka yi kika bari haka ya faru? Amma a gaskiya kin yi babban kuskure, kin yi kuskuren yadda da ɗan adam. Domin ɗan adam ba abin yadda ba ne ba. To wai garin yaya ma ne wai har kika bari hakan ta faru da ke ne?
Ƙaddara ce.
Dama Hausawa sun ce kaddara ta riga fata. Ina so don Allah ki daina sa ma kanki damuwa. Ki yi haƙuri ki karɓi wannan ɗin a matsayin ƙaddara kamar yadda kika faɗa.
Amma duk lokacin da wani waye gari na ga irin halin da nake ciki, ji nake kamar na kashe kaina.
Kul, kar ki kuskura wani ya ziga ki ko kuma zuciya ta ja ki ki kashe kanki. Domin ki sani idan kika mutu kin mutu kafira. Kin ga kuwa ba ke babu rahamar Allah. Kada ki biye ma zuciya, ki yi haƙuri.
Shikenan.
Zan yi haƙuri da ke har zuwa lokacin da Allah zai sauke ki lafiya. Kuma inda iyayenki suna nan, wannan damuwan da kike ciki wallahi tallahi sai ya ninka naki irin wanda za su shiga.
Ban ga kai ga musu ko mene?
Eh fa yallaɓai, akwai matsala wallahi.
Na me?
Ba ka ban umarni kada kowa ya dinga shiga da fice a nan ƙofa, dinga shiga gidan nan ba. Yallaɓai, akwai matsala babba da take nema ta.
Kamar me?
Kar hakan ta faru ka ga laifi na ina akwai wata ban yarda da ita. Tana yawan zuwa ta ce za ta shiga, duk sanda in ce ba ta shigo ba yallaɓai, hajiya kamar ta cin kamar ta kunna min wuta wallahi.
Ya take?
Eh, ya kai dai kinkin haka. Nan da yallaɓai fara mai jiki mai tudu.
Kai kaka jawo da ba. Yadda ce. Yadda ce. Idan ta zo gaban ka faɗuwa yake ko me yake?
Wallahi tsorata nake, sai na niyyar hana ta sai hajiya ta fito ta dinga waya da masu.
Me kama da buhun masara.
Ita haka zuba zubin durowa durowa. Haka dai.
Fara ce.
Fara.
Ita ce, yadda ce.
Yadda ce ka ƙyale ta wannan, kaga hana ta. Eh, ka rabu, ka ja mu ne wannan rigima da banda ita.
To.
Eh, banda ita. Eh, ku rinka gaisawa da ita.
To, an gama.
Kuna rigima da ita ne wani lokacin da ku shigo?
Mukan yi, amma na ga za ta kawo min naushi sai na kauce saboda ba ni da auki.
To ba dama, ka zai bata. To eh. Haka kana ta jawo da kace in fito. In fito na fito, me kake da gide gide?
Hajiya, hajiya nake tsoro. Faɗa a cikin hajiya Alhaji kai ka.
Kai.
Azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan